Ya Masum, ya Mazlum.
Kaga jarumin nan Abul Fadal ma yayi shahada, har yana faɗin ya Rabbana gunka nai ibada. Yau a Karbala gashi na zamo garkuwar kwamanda, na ba da raina Rabbana kai min shaida. Arwahana fidak ya Maula ya Husain.
Hussein ya Hussein ya Shahid.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau rana ta biyu a zamanmu na jaje, yau 2 ga watan Muharram 1437, kuma zaman Ashura wanda yake ya zama sanannen abu a duniyan magoya bayan Ahlul Bait. Wayannan majalisosi akan raya su ne da abubuwa masu nau'o'i daban-daban. Akwai wanda za mu iya ce masa wanda aka saba adatan bisa al'ada shi akan yi, shine karanta labarin abin da ya faru. A karanta mutane abin da ya faru tiriyan-tiriyan tun daga fitowar Imam alayhi salam daga Madina, da yadda ya je Makka, da zaman da ya yi a Makka, da kuma fitansa Makka a ranar Tarwiya ko ranar Arfa, da kuma wuraren da ya yada zango akan hanyarsa ta zuwa Kufa har ya zuwa lokacin da aka tsare shi, da inda aka tafiya da shi har aka yada zango a Karbala, inda wannan waƙiya ta auku. Kuma musamman ma ranar 10 ga wata shi akan ambaci waƙiyan ne, fito na fiton da masu mubaraza suka yi har ya zuwa ƙarshe lokacin da suka gama da su kaka kaf, da suka kama iyalan gidan Annabi suka tafi da su. Da kuma har wala irin shi akan karanta a lokacin 40, shi ma sai a karanta tafiyansu har ya zuwa Dimashq da kuma dawowa da su zuwa Madina. To wannan da yake adata inda su sukan yi, sukan lokaci sukan karanta ba tare ma da sun yi tarjama ba, akan karanta ne kawai. To mu kuma a yin zaman mutum da wani abu ne da ya zama bakon abu a wannan nahiya ta duniya, akwai bukatan mutane su san menene takamaimai ya faru din. Saboda haka akwai bukatan warware musu tarihi din takamaimai yadda ya faru. Ko da ke warware tarihi wani abu ne wanda yake lalle ba majalisi irin wannan ba zai wadatar ba, don yana bukatan Mahalloli ne na bincike na ilimi. Wannan kawai za a bi abin ne a gurguje don mutum ya sami ya fahimci abin da ya faru. Sannan abu na biyu wanda yake yanzu kuma a wannan lokaci namu akan zauna a yi wa'yansu muhadarori akan maudu'ai daban-daban. Wasu kai tsaye sun shafi al'amarin Ashura, wasu kuma sun shafi al'amarin Ashura ne a fakaice. Alal misali, duk lokacin da ake magana dangane da zalunci, to tun da shi a waƙen Ashura ramzi ne na zulm, ana iya ɗauka a magana dangane da duk lokacin da ake magana dangane da fanɗaran al'umma, shi ma ya shafi ko mene ya shafi sha'anin addini nan, ya shafi ainihin Ashura. Saboda haka akan samu mutane su yi muhadarori akan mawdu'ai daban-daban, wasu kai tsaye sun shafi Ashura, wasu kuma a faikaice suke da dangantaka da Ashura ɗin. To mu ko da ke ban gama ma in ce yadda ake akan yi ma har a bisa al'adance ɗin, akan yi tamsiliyoyi, akan yi tamsiliya na abin da ya auku, wanda shi ma don hanyoyin raya wannan abin. Akan kuma mazaharori, wasu kan tun mazaharori tun ma daga ranar farko, sukan zaɓi ranakun da za su yi mazahara. Kaga wannan garin an yi rana ta 3 ne, ranar rana ta 4, haka ma kama har ya zuwa Ashirin, ba lalai sai ranar 10 ba. Za ga ana mazaharori a garuruwa daban-daban a ranaku daban-daban, amma musamman ranar 9 da 10. To tamsiliyoyi wanda aka kwamanta abin da ya faru, da kuma waƙoƙi, da kuma abin da ake ce ma ma'atab, shine kamar jaje da dukan ƙirji, wanda ke ɗaukan sunanaki daban-daban. Mutane bisa inda suke ma'atab za su ce masa da Arabiya, ko kuma san azadare ke da harshen mutanen wajen Indiya da Pakistan ne, amma shi ma har ya zama karɓaɓɓen karma. An ce azadare abin da yake nufi kenan ainihin wannan jaje da akan yi ana dukan ƙirji. To mu a wannan zaman da muke muna ɗan taɓan kowane janibi. Mukan taɓi janibin tarihi ɗin na abin da ya faru a gurguje, kuma duk kowace shekara muka ɗauka sai muga cewa bai taɓa isa, lokaci bai taɓa isa mu ba. Ko da tun farkon Almuharram muka fara, aka fara ɗauko magana tiriyan tiriyan na abin da ya faru, to lallai sai mun zo kafin mu kai 10 za mu ga lokaci ya ƙure mana, ba mu kai ga zuwa ainihin waƙen 10 ɗin ba, lokacin 10 ya yi. Wato tun muna kila ma Imam bai bar Maka ba, ko kuma ya bar Maka yana kan hanya, to amma sai kuma 10 ta zo, sai kuma a yi maganan 10 a gurguje. To sannan kuma bayan nan abin da ya faru shi ma in aka ɗauko shi tiriyan tiriyan zuwa hayya zuwa inda suka isa Dimashq, shi ma ainihin sai dai in za a yi ta zama a yi ta yi har ya zuwa kila 40. Mai yiwa nan gaba insha Allah za mu iya zama ɗin har ya zuwa 40, amma wannan zama namu a wannan lokaci ya zo a mawuyacin hali. Lokacin da muka fara zama a nan Husainiya ɗin nan, mun zauna lokacin sanyi ne, saboda haka lokacin sanyi ya ɗan fi daɗi, ko da ke da sanyi amma ya fi ɗan daɗi, saboda sanyin kan magance wa'yansu abubuwa da daman gaske. To amma yanzu gashi ya shigo zafin kaka, daga zafin kaka ga yawan ƙwari. To mun san nan gaba kuma zai shiga damina, ba da jimawa ba zai koma nan da shekara 1, 2, 3 zai koma cikin damina sosai. Don haka ainihin wannan lokaci, daidai wannan lokacin zafi na kaka da yawan ƙwari, musamman ma saboda a tsakankanin nan haka babu fitilu, in dare ya yi ga mu da fili da ciyayi duk da ƙwari da yawa, in kuma dare ya suka hango inda fitila yake nan suka nufa. Saboda haka jiya mun yi fama da ƙwari sosai, ga zafi ga ƙwari. Saboda haka lalle sai dai a daure da irin Tunda dai ko ba komai dai ba biki muke ba, jajen zaman jajen a daddawar irin abubuwan da suke yadda yanayin yake. Kuma kamar yadda ce, wannan ma shi ma wurin shi a kansa ba an kammala ba ne, don tsarin da aka yi masa yana bukatan za a kammala shirin da zai samar da yanayin da zai zama akwai iska wanda ba a gama ba kuma, amma mun fara amfani da shi haka. To zan yi mana kamar yadda na ɗan riƙa yi shekarun baya, in ɗan taɓo mana tarihi, sannan kuma daga baya mu zo mu nazarci shi abin da muka karanta na tarihi, wato mu hange shi ta wata mahanga, mu fassara shi. Akwai baya ga sanin takamaiman abin da ya faru, akwai buƙatar kyakkyawan fassara. Ba za ka iya kyakkyawan fassaran waƙiya ba sai ka san waƙiya. In kuma ka san abin da ya faru, kana buƙatar ka san fassara ɗin. To a baya mun riƙa bi a gurguje, a gujen gaske, mu bi yadda yanayin Larabawa yake kafin bayyanan manzo Allah sallallahu alaihi wa. Don shi ma wannan kana bukatan ka fahimce shi ne shi ma da zurfi. Kana bukatan ka sa kanka a matsayin da Larabawa suke kafin bayyanan annabi, ka fahimci irin yadda jahiliya take da tunanin mutanen wannan lokacin. Suna wani irin tunani, ba kar ka kwanta shi da tunaninka a yanzu ba, tunani irin na mutanen yanzu ba. Dole za ka dube shi ne a yadda mutanen wannan lokacin suke tunani. Saboda haka irin za ka ga yaya suke kafin annabi ya zo, kuma yaya saƙon annabi ya canza su hawa zuwa wani miƙidari ne, yaya kuma wannan hali nasu na jahiliya ya zama yana nan tare da su, wanda shi kuma har ya zama bai rabu da su ba a cikin musulunci. Tun da yake musuluncin ba yana nufin yau da musulunta yau da zama komai da komai lafiya lau ba. Kamar yadda a cikin nasin alƙur'ani Allah ta'ala yake cewa qalat al-a'rabu amanna, Larabawan ƙauye suna cewa mun imani. Allah ta'ala ce bal lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ce ka ce musu a'a, ba ku imani ba tukunna, ku ce dai mun musulunta. Walamma yadkhulul imani fi qulubikum, dun imani bai riga ya shiga zukatanku ba tukunna. Kaga kenan idan mutum ya musulunta, ko ban ce maka balarabin jahiliya ba, ko yanzu ne sai wani mutum muƙaddara kamar ba ma guje ne, ya girma yana maguzancinsa, sai ya zo sai ya musulunta, sai aka ci gwada masa yadda zai wanka, ya je wanka, ya zo aka yi sallah tare da shi. To shi kenan yanzu komai da komai ya san ƙa'idodin addini kenan, yana ɗabi'a irin na addini. Yanzu yi magana yanzu nan zai maguzanci zai fito. Kamar yadda a wannan wani ban san ko almara ce ba, aka ce wani ba maguji ya musulunta, sai ya zo sallarsa na farko a jam'i, dama yakan kalli musulmi na sallah, sai aka ce Allahu akbar, sai aka duka. To shi ya san ana ƙofa goshi, sai ya nufi kawai ya nufi gobe goshin shi, sai ya ga shi kadai ne, sai ya dago ya haka, ya ce yan kazan uba sun ba da ni. To tun da yake shi ashir ya iya, nan take bai san ma sallah ke yan kazan uba, ya ce ya watsu ashir kawai, ya ce yan kazan uba sun ba da ni. Wato ashe ana nokewa ne, shi ashe ana nokewa ne kafin aje, ya ɗauka su an ba da shi, ashe akan noke, shi bai sani ba sai ya nufi abin nan. To kun ga wato kenan shi kaga yanzu tun da ba tarbiyya, shi bai san ba a ashar a musulunci ba. Kazan uba nan sunan al'aura ya kira, sannan kuma ya yi magana yana sallah ne. To kaga wannan ya nufin kenan idan mutum ya musulunta nan take, ba yana nufin wai sai ya zama da mustawan fahimta da tarbiyya irin na musulunci ba. Sai a hankali, sai a hankali ana yana zaune yana ji, yana ji, yana caccanza hali, yana har kama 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 imani na shiga, har ya zauna ya zama daram a zuciyarsa, har kuma ɗabi'antu da ɗabi'o'i na addini a hankali hankali, yana kawar da miyagu, yana gina kyawawa, har kuma sai ya zama mutum na gari. Amma ba rana ɗaya ba ne wa. Don haka ne ma duk waɗansu masu ra'ayin cewa duk wanda ya ga annabi ya imani da shi sunansa sahabi kuma Allah ya da shi, wannan za mu ce wannan ko hikima ma babu a ciki.
Ba hankali a ciki, ballantana shari'a, don ba wani mai hankalin da zai yarda da wannan. Domin gashi a nassin Alƙur'ani, qul bal lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum. Kaga wanda suka ce sun imani kenan. Akwai ma kuma wanda Allah ta'ala yake cewa idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. To kaga kenan bayan da za a ce wai nan take kawai duk wanda ya zo ya ce imani shi ya imani sai a ce komai lafiya lau. Ballantana imanin nan akwai dalilai daban-daban. Da'i wanda ya kira, akwai wani son neman gaskiya ya sa yana yi ta bincike bincike har ya gano, sannan sai ya sallama. Wani ya ja da abin ya fi ƙarfinsa, ya fara ganin wa'yansu mu'ujizozi wanda ya ɗaure mishi hankali, ya fara tunanin to lallai wannan ba zai yi ya zama aikin mutum ba, shi ma har ya fahimta, shi ma ya musulunta. Wani kuma ya musulunta ne saboda abin ya riga ya fi ƙarfinsa, yana jin tsoron hukunci, kar a kama shi da laifukan da yi. Kamar a tarihi wannan sanannen abu ne, akwai wani mutum wanda an san shi, kuma in na faɗa ko wanda ya karanta tarihi ya san shi, cewa shi ya sun tafi fatauci ne shi da mutanen yan uwansa. Da aka kwanta ana bacci sai ya tashi ya sa takobi ya filla wuyan duk sauran su 10, ya kwashe duk dukiyansu. To sai ya ga in ya koma garinsu za a ce masa ina su wane da su wane. In ya ce bai san inda suke ba za a ce, in ya ce sun mutu za a ce ina dukiyoyinsu. Sai ga ba abin in ba shi da mafita illa ya tafi Madina ya musulunta. Sai ya tafi Madina ya musulunta. Saboda a nan su ‘yan uwansa ba su cin mashi, ‘yan uwan dangin waɗanda ya kashe ba su iya cin mashi a Madina ba. To kuma har aka ce ya ɗebo daga cikin dukiyan ya ba manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce, a musuluncin ka mun karɓa, amma dukiyan ka riƙe kayan. Da ba duk musulunci yana kankar abin da ya wuce ba, da na lizimta maka biyan diya. Saboda yana kafiri ne ya kashe kafirai. Saboda haka wani hukunci ne daban, yanzu kuma shi musulmi ne, yanzu ba za a tsora mashi dokan lokacin yana kafiri a ɗora mashi doka yanzu na musulunci a kai. Tunda amma yanzu da ya musulunta, da yanzu yana musulunci ne yayi wannan, to da za dole za a hukunta shi. Amma yana kafir, ana aka sami hadisin al-islamu ya jubbu ma qabla, al-islamu ya jubbu ma qabla, musulunci yana kankar abin da ke kafinsa. To kenan mutum laifukan da ya aikata a da in ya zo ya musulunta shikenan, ba kuma a ce mashi ai da ka taba zagin annabi, ya zage shi yana kafiri, ba ku shikenan zance ya ƙare. Yanzu ya musulunta shikenan, yanzu ya san cewa yanzu kuma zai iltizami da ƙa'ida. Kamar yadda ba za a lizamta mashi yin sallah ba, a ce ainihin da can da kafin ka musulunta ai baka sallah, yanzu sai ka biya. Yanzu da ya imani ne, aikin imani ya hau kansa. To misali wanda yake kaga shi wannan wanda shi sanadiyar musuluncin sananne ne, ya zai tsira da dukiyar fashi da yayi? Ba ma fashi ba, don ba wannan ya wuce ma fashi, domin kisan kai yayi cikin ruwan sanyi na waɗanda suka aminta masa tun tare suka je fatauci. Amma kaga shi ya sami ya musulunta don ya sami mafaka da dukiyar sata da jini, dukiyar jini. Ya su kuma sami muradinsa, bukatansa ta biya. Kuma da sanannen hadisi, mutum wani mutane ma suka mamakin mutane duk su ƙeƙasa ƙasa bayan duk sun san wa'annan, kaga sun maka mursi su kamar ba su sani ba. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Sai shahararren hadisi ne. Akwai wasu hadisai da sukan shahara, tsananin shahara, har takan kai ma saboda shaharansu ba ma wanda ya damu da binciken isnadodinsu, saboda sun shahara. Innamal a'malu binniyati yana ciki shahararrun hadisi. Zaka ga ko yara ka da ka ce innamal a'malu binniyati, zaka ga sun cika sa maka sauran. Za su ce wa innama likulli imri'in ma nawa. To sai manzo Allah ya ce faman kanat hijratuhu lillahi wa rasuli fajratuhu ila Allahi wa rasuli, wa man kanat hijratuhu lidunya yusiba aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayh. Wanda ya zama ya hijiransa saboda Allah da manzo, to ladansa na wajen Allah da manzo.
Zai sami ladansa saboda Allah da manzo, saboda don wanda kuma ya hijira domin duniya ya same ta ko mace don ya aure ta, to hijiransa yana ga abin da ya hijira gare shi. Kaga kenan wannan abin da yake nufi, akwai wasu da suka yi hijira ba lillahi wa rasuli ba, akwai wanda suka yi hijira li duniya yusiba. In ba ka ba ma'ana ga wannan magana. Kuma akwai ma wanda ya hijira don ya aure, har ma a sharhin hadisi suna cewa wane ne wance ta musulunta sai ta hijira zuwa Madina, shi kuma yana son ya aure ta, ya ga baya da zai, to ta koma Madina kawai sai ta karkaro, shi ma ya hijira. Suna faɗa a sharhi, in ka duba sharhin za ka saba sunan mutumin. To kaga shi yanzu shi ladan hijiransa auren da ya yi, wance ya zo ya aura kuma ya aure ta, khalas, ladansa ke. Fa hijratu ila ma hajara ilayhi, kharaja lil madha li imra'atin yankiha nakaha aw lam yankiha hadha jazaa'uhu. Ko ya aure ta ko ba aure ta bai sakamakon sa kenan, bai da komai wajen Allah. To akwai kuma wanda suka zo domin su sami duniya. To ina mamaki mutum zai karanta wannan ya ce to a ya kai ya kuke wanke wa'annan mutane kuce duk cikan su wankakku ne, alhali gashi ku da kanku kun ce akwai wanda ya hijira ba domin Allah ba, wani ya hijira ne don ya aure. Akwai ma wanda ya hijira don ya kashe mutum, yana bin wani bashin jini, ya zo ya bayyana musulunci, aka aminta masa, suka fita tare da wanda yake son ya kashe din, ya amince masa, da suka je wajen gari ya kashe shi, ya koma Maka ya zama mushrikinsa. Yana cikin takwas ɗin da manzo Allah ce ko sun lulluɓa da labulan ƙaban an gansu a kashe su. Bayan shigan manzo Allah Maka ya ce ko wanda duk ya shiga ɗakin Allah ya tsira, wanda kuma ya zauna a gidansa bai fito ba ya tsira. Amma sai ce banda mutum takwas, su wayannan ko ina aka gansu a fille masu wuya, hatta ko da sun lulluɓa da labulan ƙaba ne. To wannan yana daga cikinsu. To kaga shi ya bayyana wani abu ne daban. Da bai sami muradinsa na kashe wanda zai kashe ba, da sai ya zama haka nan, ko kuma ba wanda ko ma don me kai hijira, Allah ya san don me kai hijira, saboda haka ladan ka kenan. Haka ma ko don mai nema ka shiga musulunci, Allah ya san don me ka shiga musulunci. To haka ainihin mutane ba wai sun duk imanin su mustawan shi ɗaya ba ne. Wannan ra'ayi ne daga baya bayan shekaru da dama a zamanin mulkin Banu Abbas, wani ra'ayi ya fito na wai murji'a, masu ce komai a jinkirta shi, ba kar ka ce komai, wai imani mustawan shi ɗaya ne, imani sunansa imani, ana bambanta a aiki. Haka su wannan ra'ayin murji'a ne cewa imani mustawansa ɗaya ne, bambanci tsakanin mutane a ayyukansu. Saboda haka imani a wurinsu duk iri ɗaya ne, martaba ɗaya ne na imani. Wai imanin mutum wanda ya imani daidai yake da na mala'iku da na annabawa. Wai imani sunansa imani abu ra'ayinsu, inda aka bambanta a wajen aiki ne. To idan mutum ya imani, to imaninsa daidai yake da mala'iku da annabawa. A gane wannan ba ra'ayin murji'a fa kenan. To amma a wajen aiki yana iya aikata laifi ya saɓi Allah, to amma a jinkirta masa al'amarin, wato a bar wannan sai ranar lahira Allah zai san da zai yi. Saboda su suna cewa ba ruwansu da duk komai mutum ke aikatawa, ba su magana dangane da me yake aikata. An ce ai yana kisan kai, ko yana sata, ko yana cin amana, sai ce ai wannan laifi ne ke wa Allah, kuma Allah yana iya yafe masa, kuma hukunci yana wurinsa, kai ina ruwanka, ba dai ya imani ba, imaninsa kuma irin na annabawa ne da mala'iku, ina ruwanka. Murji'a kenan. To akwai masu ra'ayin murji'a ko da ba su kira kansu murji'a ba, wanda sukan wanke mutane da mustawan imani. In an ce musu ga ayyukan su, ci ba ruwansu, wannan yana ga Allah ne, ko ya yafe musu ko ya musu hukunci. Alhali gashi a zahirin Alqur'ani, alladhina amanu wa amilus salihati a ko ina, wa man ja'ahu mu'minan, sai ce qad amila salihati, wa man ya'mal min salihati wa huwa mu'min. Ko ina sai ga an gwama imani da amal salih, imani da amal salih. Amma su suka ce a imani kawai. To imanin nan kuma yana karuwa yana raguwa, ba mustawa ɗaya ba ne, na wani yafi na wani. Kaga wannan ma ya dakhulul imani fi qulubikum, wato imanin ma bai ma ya shiga ba. Kaga yana shiga ne bayan an musulunta, sai imani ya shigo kuma yana karuwa.
Kuma yana iya raguwa. Saboda haka ba ya yi ƙarya duk wanda ya ce imani mustawa ɗaya ne. Da nassin Alƙur'ani ne ba mustawa ɗaya ba ne. Ya nuna yana iya zama bai shiga ba ma, kuma yana iya shiga ya fita. Yana iya zama tun asali ma ba shi, yana iya zama akwai shi ya ragu. Saboda haka mustawan mutane ba ɗaya ba ne. Ballantana a yi musu kuɗin goro. An san goro yadda yake, ainihin akwai manya, akwai ƙanana, akwai matsakaita. Amma sai a ce ƙwarya kaza kawai, duk a kira kawai, ba a tattara sa'o'in juna a sayar, sai a ce duk cikansu kawai. Kaga aka tattara goron sai a ce masa kawai ƙwara kaza kawai, an huta. Ba a damu da akwai 'yan menu, 'yan mitsitsai, tamuƙaƙƙu, busassu, manya-manya, masu sankara, masu duk dai sunansu goro, sai a ce masu ƙwara kaza kawai. To haka nan suka yi ma abu, sai su ɗauki abin gaba ɗaya su yi mishi haka nan. Amma ko mai masu kuɗin goro sun san dalilin sa suke kuɗin goro ɗin, suna ɗaukan average ne, matsakaici suke ɗauka, don sun san in akwai wani ƙasa na saman zai biya shi. Amma ba adalci ne ka dubi mutane ka yi musu wannan kuɗin goron ba, ka dube su gaba ɗayan su ka ce duk imanin su ɗaya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ka ce duk ayyukansu iri ɗaya ne, shi ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Wasu sun fi wasu, ko da abin kirki, ko da duk mutanen kirki ne, ba da ka ce duk kirkin mustawa ɗaya ne, na wani wani laifi na wani. Hatta manzanni Allah ta'ala ya ce tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Mun san annaba ma'asumai ne, amma wasu sun fi wasu. To wannan ina faɗin wannan domin muka bi a gurguje ne, don ba zai yi mu bi shi, ba zai mu majahiliya da nazari na adalci a wayannan kwanaki ba. Sai dai shi ma mu ba ku a dunkule batun cewa shi zamanin jahiliya, yanayin rayuwa a Makka yanayi ne na tsari irin na ƙabilanci, na gida-gida. Ma'anan ƙabila shine mutanen da suka gangaro daga mutum guda, ba kamar yadda a da Hausa ana ake amfani da ƙabila, kamar a ce mai Ibo, Ibo a ce ƙabilan Ibo. Alhali ba ma'anan kalman ƙabila kenan ba. Don kamar ka ce Ibo ko Tibi ko Yoruba ba ƙabila ba ne, ya wuce ƙabila. Wannan sha'ab ne, al'umma ne. Ma'anan ƙabila wanda suka ce mu 'ya'yan wane ne, su ne ake ce musu ƙabila. Idan mutane suka ce mu 'ya'yan wane ne, to su ne ƙabilan wane. To a mustawan rayuwansu a wancan lokacin kowace ƙabila tana zama ne ma a wuri guda. Don haka ne ma za ka ga ko a cikin littattafai za ka an ce masallatai iri iri kaza ne, akwai masallacin gida, akwai masallacin ƙabila. To ma'anar masallacin ƙabila kamar shine masallacin unguwa, saboda su a lokacin unguwanninsu banu wane, banu wane, banu wane haka suke zama kusa. Wato asali mutum ɗaya ne da 'ya'yansa da jikokinsa, jikokin jikoki sai su zauna wuri ɗaya, sai a riƙa kiransu da sunan babansu, sai a ce 'ya'yan wani. To haka kuma wa'ancan su kuma gungun su ma su zauna. In za ka kamar tsakanin wuraren zaman su ma unguwa unguwa, ainihin kowace unguwa kabila take zama wurin, ba cakuɗu suke ba. Don haka ne ma ake kiran unguwa a harshen su kabila. Wace kabila zaka? Sai ka ce kabila kaza. Haka kuma ƙauyukansu su ma kusan ƙabilu ne. Gudun galiba ma suna kiran ƙauyuka da sunan banu kaza, banu kaza ne. Kamar inda wannan inda aka raini manzo an rahama sallallahu alaihi wa alihi, inda aka ci Banu Su'ad, wata Halimatu Sa'adiya ta raine shi daga cikin Banu Su'ad. Su'ad din kaga mu wani mutum ne Su'ad, kuma yan kabil, yan jikokinsa, yan jininsa. Saboda haka kabila jini ne. To su mutane ne wanda suke da nizami irin wanda ya ɗoro akan jini. Ana alfahari da jini, da alfahari da kai ɗan wane ne. Ta haka nan su Quraish su kansu su ma kabila ne. To ko da ke kabiloli akan rarraba, akan ci akwai abin da ake ce mishi, akwai abin da ake ce mishi baɗan a cikin kabila ɗin, sai a ce akwai baɗan ciki ne. Idan ya karkasu ya rassa, ya rassa daban-daban. Kabila ɗaya sai ta yi reshe daga cikin banuwa ne, sai a ce daga cikin banuwa ne kuma akwai banuwa ne, sai a rabu biyu ko uku.
Idan mutum ya zama yana da 'ya'ya biyu fitattu, sai ya zama 'ya'yan wannan da 'ya'yan wannan, sai a ce 'ya'yan ammi ne, sai su zama ƙabilu biyu. Amma in ka duba ta kakansu, sun zama ƙabila ɗaya. To a ƙabila ma takan karkasu ta yi ƙananan ƙabilu wanda ake kiransu da sunan naki daban-daban. To su a lokacin su, lokacin nizami ne irin na ƙabila, hatta zaman su ana la'akari ne da kai ɗan wane ne. In za su zauna, akwai wakilin kowace ƙabila, kowace ƙabila da kuma suna da irin, me za a ce masa, so irin ta'assufanci wanda Bahaushe kan ce mashi ƙabila, zafin ɗamfaruwa da ƙabilanku, komi ƙabilanku kawai. A ta'assufanci shine kamar wato wanda mutum yana goyon baya na gida, ba ruwan shi da wani. Wato da za a sami mutum biyu suna faɗa, to da mutum ya zo, ɗan gidansu zai mara ma baya, yana zuwa kawai zai daki ɗayan ne kawai, ba ruwansa, ba zai ce me ya faru ba, kila ɗan gidansu ne bai da gaskiya, ba ruwan shi. Ɗan gidanmu ne kake faɗa da shi, kai ne wane, sai ya dake shi kawai. Shi ma wani in ya zo kawai shi kenan. Daga nan shi yasa ma faɗan mutum biyu a wurinsu yakan zama yaƙi. Idan mutum biyu suka yi faɗa, hatta yara in suka je ɗiban ruwa, a wajen ɗiban ruwa kawai sai faɗa ya kaure tsakanin ɗan gidan wane da ɗan gidan wane, sai kawai faɗan ya zama na 'ya'yan gida. Yara biyu ne suke faɗa, sai wannan su zo tare ma wannan, sai wannan su zo, daga nan kuma sai ya zama faɗa tsakanin gida da gida har a yi kashe-kashe. Ba wani mai ke tambayan me wane ne daidai, ɗan gidanmu kawai yana da gaskiya ko baya da gaskiya, shi ke da gaskiya. Kuma in an kashe ɗaya ɗan gidansu, to su ma za su kashe ɗan ɗaya gidan, kuma ba ruwansu da kowa za su kashe, ba lalai wanda ya laifi ba, suna bin bashin jini ne kawai. Kabila kaza sun kashe mana mutum biyu, mu mun kashe ɗaya, muna bin su ragowar biyu. To wasu kuma kabilun sukan ji kansu, su ɗauka su sun fi sauran ƙabilu, har wasu wata ƙabila ta ce ainihin an kashe mutum a cikin ƙabilanta, in banuwa ne suka kashe, to sau kafa'a ɗinmu ne, in sun kashe mana mutum ɗaya, mutum ɗaya zan kashe. Amma in ƙabila wance ce, ba su isa ba, mutum ɗaya dai a cikinmu yana daidai da 10 ne a cikinsu. Saboda in suka kashe mutum ɗaya, sai mun kashe 10 a cikinsu, saboda mun fi su daraja, don su asalinsu kakansu bare ne ya zo ne, ko asalin kakansu bawa ne aka yanta shi, saboda haka ba zai daidai da mu ba. Saboda haka daga cikinsu in aka kashe, in ɗayansu ya kashe ɗayanmu, to za mu rama 10 a cikinsu. To akwai wannan, in mutum ya zo baƙo, ya zo gari, kamar ya zo garin Maka, tun da gari ne mai ƙabiloli, to dole ne ya shiga, in zai zauna a garin Maka dole zai zauna ne tare da wasu, tare da wata ƙabila, tun da shi ba ɗan gari ba ne, shi ba Ƙuraishi ba. Ƙuraishi ƙabila ce, ana cewa 'ya'yan wani wasu Fihir bin Malik su ne Ƙuraishawa daga cikin Larabawa. 'Ya'yan Fihir bin Malik, daga nan shi sai su ce to 'ya'yan Fihir su ne ake ce ma Quraish. Su kuma Quraish suna jin kansu. Akwai wasu ƙabilu daban-daban na Larabawa wanda suke kewaye da Makka, kamar akwai Banu Bakar, akwai Banu Taglib, akwai Banu kaza, akwai ƙabiloli da kowane gari dai ƙabila ne. To wanda mazauna Makka Quraishi, saboda haka in kai ba Quraishi ne ba ka zo Makka, to dole za ka zauna ne tare da wani gida. Saboda haka in baƙo ya zo, maƙaddara wannan baƙon ya zo daga Yaman ne, daga wata ƙabila, ya zo daga Kinda ne ko daga wata ƙabila a ƙasar Yaman, in ya zo, tunda shi ba Quraishi ba ne, in ya zauna Makka to zai zauna tare da wani gida ne. Sai a ce wannan wane ne? Sai a ce ai halifin gida kaza ne. Sai a ce oh, yana tare da 'yan gidan kenan, alhali shi ba ɗan gidan ba ne. To Haka nan kuma idan ba ma bako mazauni ba, in shi bako ne wanda ya zo zauna yana iya aure ya yaya, amma yana tare da kabila kaza, abin da ya shafe su ya shafe su, amma ko da lokaci ana nan ana kallon shi a matsayin ba ɗan gida ne ba. Ana ganin shi a matsayin halifi ne wanda ya mannu da gida ɗin. Wannan in ya zo yantaccensa kenan da dukiyansa, ya zauna yana tijaransa, ya mallaki gida yana ciniki, shi ne zai manu da wani gida. Amma in ya zo ba a matsayin bawa ne ko wani ma'aikaci, wannan ba za, sai dai a ce ma'aikacin gidan wane ko bawan gidan wane, shi ba za a ɗauke shi a matsayin ɗan gidan ba. Hatta wurin zama, a wurin zaman su yana daidai da matsayin mutum. Akwai wanda suke zama a gefen Ka'aba suna tsego mummuka, suna dara da caca a gefen Ka'aba. To ainihin wurin da mutum zai zauna sai daidai da irinsu. In shi dattijo ne, shugaban ƙabilansu, ga wajen dattawa can, shugabannin ƙabilu nan suke zama, sai wani ya isa ya zauna a wurin zai zauna. Wani bai kai matsayinsu ba sai je zauna kusa da su. Kuma idan su bayi ne, su kuma akwai wanda za su zauna bayi. Da za a ce wani bawa ya zo ya zauna cikin inda manya suke, wai wai wai, ai abu alamun za su kamar za a yi tashin duniya. Bawan gidan wane ne, dole a ladabtar da shi. Ya zo ya zauna inda ya'ya ke zama, ya ɗauki kansa menene? Ko kuma a ce wannan ɗan gidansu bane ne, ai yaron gidansu shi ne ya zo ya zauna nan, ba wane shi nan ya zauna. Muhalli ne, tsari ne irin na kafin kai magana ma sai an ce kai ne wane. In ka miƙe ka ce jama'a, ya jama'a, a saurara, dan me za mu yaƙi? Kamar wani ya faru an ce wani yaƙi da suka yi, wani ya je shiga tsarayen sa wuce, dan me za mu yaƙi da juna? Farkon tambaya shine kai ne wane? Ya ce ni ne wani ɗan wani jika wani. Suka ce eh, to ka haifu, ka isa kai magana, to a saurare shi. To me kake so? Shi ina son a zauna ne a tattauna maimakon a ƙi. To lalle, to tun da ya haifu, da bai haifu ba sai magana a saurare shi. Don haka ne ma lokacin da manzo Allah ya kira su gangami suka je, don sun san shi waye. Aka ce wane? Aka ce Muhammadu dan Abdullah. Aka ce a lalle shi ya isa ya kira su. Sai kowa ya tafi. Kafin kai magana sai kai dan wani jikan wani ne. Don haka ne ma ka ainihin Allah ta'ala bisa hikimansa yana la'akari da yadda wad'in mutane kafin ya turo musu manzo. Don da ya turo musu manzo bare sam ba su saurare shi sam. Domin manzon da za a turo a cikin Quraysh har su saurare shi dole ya zama wani dan wani. Da za a ce wani ne, a ce wani ne, a ce ai bai mana nan da yake zuwa yin shi ne ba wanda ya saurare shi ba, sam ko saurare shi ma za su ya isa ya magana ma. To suna da wannan. To da yake akwai gasa tsakanin gida da gida akan abin da zai mai da gida ya fi wani, don da akwai gasa. Wannan kowace gida, kowane gida yana sai a ce shi ne fi ɗaya gida, kuma sukan sallama ma wasu. To suna da abubuwan da suke la'akari da su. Wasu abubuwan zai daidai da hankalin kowa da kowa, wani lokaci kuma wani abin ya daidai da irin nasu hankali. Ba lalai idan ka sa a naka ma'aunin hankalinka za ka ga ba hankali suka, amma su a hankalinsu daidai ne. Saboda akwai wasu abubuwan da akan ɗauka gwarzantaka ne, amma ka san abin da ake ɗauka mutum gwarzantaka ko mutum a ce ya yi abin kirki, to dole a yi la'akari da irin al'adan garinsu. Na wani wanda na karanta wani ne ya yi mafarki dangane da wani ba ni ce mishi ba ma guje, wani ba ma guje ya ga wani abin al'ajabi dangane da shi, sai yake tambayansa, kai wani irin abin kirki ne kake ne kai ne? Har na ji cewa ainihin na ji magana a girgije ana cewa a zuba ruwa a gonan wane. Ya zo kai ne wane, kai me kai ne? To da kyau ce to yana da ƴaƴan mata sun girma kuma duk ya aure su. Sai ce to ba wannan ba ne. To kaga abin kirki ne a wurin shi. Ya ce to kuma ya dinga faɗin abubuwan tsiya wanda shi a wurin shi ya burge ne. Sai ce mishi ba wannan ba ne. To sai ya faɗi yadda yake, yadda yakan raba dukiyansa ya ba mutane. Sai ce to wannan ne, wannan ne abin kirki. Kaga shi Abin kirki ne, sada zumunci ne. Ƴaƴansa ma ƴan mata sun je ya ma aure su kawai. Ka gani, ka ga wani irin zumunci har ina? Saboda tsananin zumunci ma kawai ba basu ma sun tafi wani gida ba, kawai babansa ne ma ya aure su. To kaga wato kenan, ina ga muku wannan ne don su a jahiliyar Larabawa wani irin jaruntaka ne mutum ya bizina yarsa da rai. Idan ana dara aka kasa mutum, aka fara wani ya fara masa, aka fara masa woho, wasu na masa woho, in ya jawo shi sai ce to ai ni ba banzan gari ne ba, ni ba banzan gari ne, je ka gidana ka gani babu yarinya budurwa, kai ko gidanka ga wata gaddakai kuna gani, ni tun tana yan shekara 7 na business. To shi wancan da aka mishi gorin akwai yarinya budurwa a gidansu sai ya shiga kuka, saura sai su sai ya mishi woho kawai. Yarinya gandaga a gidanka, wannan abin kunya har ina, abin kunya. Kamar yadda nasa alqur'ani, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab. In aka yi ma dan uwansa albishir da mace, sai fuskan sa ya kwansare, ya ɓata rai, huwa kadhim, ya shiga bakin ciki. To zai riƙe wannan abin da aka yi masa haihuwan nan ne bisa walakanci, ko zai turbuɗe shi a turbaya, ya ta maza, ya jaruntaka, ya ce yana za ina nan yarinyar da aka yi kama kawai tana inya inya kawai je turbuɗe, ya dawo yana huci. A ce me ya ce yana bizo ne tun ma baka ci ba yanzu zama jira to gida a gidan wane ne suke barin yarinya mata girma, shi ana haihuwa yana ganin mace ne. A lamarin jahiliya an ba da labarin wani mutum abin tausayi, ba daɗi labarin, amma dai ya auku ne, tarihi ne ba almara ba. Aka ce wata rana wani mutum matarsa tana da ciki, sai ya tafiya. To ba nan har ta haihu bai dawo ba. Da ta haihu sai ta haifi ya mace, kuma suka san in ya dawo lalle zai kashe ta. Sai dangin uwa suka ce masa, suka ce mata yadda za a yi kawo ba mu ita ne, in ya dawo ki ce masa namiji kika haifa ya mutu. Da ya dawo ya san ta riga ta haihu ma tun da ya daɗe bai dawo ba. Ya dawo, me yaya kin haihu? Ta haihu, me aka samu? Ta ce ɗa namiji. Ina yake? Ya ce, ta ce abin takaici ya jariri ne, ya koma yana jariri ya mutu. Namiji kai ya yi hasara, sai bai ji daɗi ba, shikenan. To ana nan sai dangin nononta sukan zo su gaishe shi, sukan zo gidan, su zo gidan ana zada zumunci, sai suna zuwa da yarinyan, shi bai san yarsa ba ce. To sai yana ta wasa da ita, sai ya ta ji da ita, ji da ita, ta ji da ita, sai ta uwan ba sai ta ga yana son ta ba, yana ta son ta, sai ta ji da ita, ya ta ji da ita, ya ta ji da ita. Sannan sai ta ce masa, wannan yanayin da kake ta so, ka san abin da ya faru? Ce ai yarka ce. Ba sai ɓata rai ba, ya ta ce ai da ba kanan haihuwar nan ne na ce maka ɗan namiji ne ya ai ita ce. Shi ne dangi na gudun kada ka bizne, shi ne nan suka ce a gaya a ce ta haifi namiji, ta haifi namiji ne ya mutu. Haba, ai sai ɓata rai. Da ko yana ji da yarinya, ai sai ya ɗauko abin haƙi, ai sai tafi da ita je haƙa rabi. To su a wurinsu wannan ba mummuna abu suke ba, dattaku ne ma. Wato kai dattijo kai ne wanda baka isa a yi maka wani ba, a gidanka ba mace. Idan ko ainihin gidanka akwai mace, to ainihin za a yi maka gori. Baka in ma ka zo kana wa yi ma mutane shiru. Ni gidan mu akwai ya mace ne, akwai budurwa, ka je ka zo gidan akwai budurwa, kai ga budurwa kawai a gidanka, wanda yarinya shekaranta 10 tana nan tana kaiwa da komowa, me kake jira? To aka yi masa gori yana iya zuwa ya sare ta, tunda yanzu ta wuce biznewa da rai, sai je sare ta kawai. To kun ga tunanin jahiliya wani abu ne daban.
Saboda haka suna da abubuwan da suka ɗauka dattaku ne, wasu dattaku ne, amma wasu kuma ba abin kirki ba ne, amma su auren su abin kirki. To lokaci ya riga ya ƙure akan abin zan ɗan ɗora mana, na san ba a gurguje ko da darasi guda mu yi dangane da rayuwar jahiliya kafin bayanan annabi, amma a gurguje don a san yadda wad'in yake na nizamin ƙabilanci kafin annabi ya zo, da kuma yaya suka hangi annabi a wannan mahanga irin nasu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin masu.